Masu kallon, barkamu da daga hutun rabin lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Malam, kafin je hutun rabin lokaci muna magana akan sunaye da kuma laƙabi da kuma alkunya.
Na'am.
Sai nake tambaya malam cewa mutum, iyayen mutum za su iya samun mutum alkunya misali tun yana ƙarami wanda zai iya tasowa da shi misali.
To kaga kamar in muka ɗauki ayan Annabi sallallahu alaihi wasallama, za mu ga akwai Ummu Kulsum.
Sosai. Na'am.
In ka ce me sunanta, sai a ce Ummu Kulsum.
Na'am.
Ummu Kulsum, Kulsum kuma zakanya kenan.
Na'am.
To kaga an sa mata Ummu Kulsum.
Na'am.
A haka ta taso, da haka da alkunya ta shahara.
Na'am.
Kuma za ka ga ma har masu wallafa littattafai za suna da su ma a Kitabul Asma wal Kuna wal Alqab.
Na'am, sahih.
Ba littafin da ya ƙunshi bayani dangane ga sunayen malamai da masu ruwaya da laƙabinsu da alkunyarsu.
Na'am. Na'am.
Akwai wanda da alkunya ma ya shahara.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu kama Abu Huraira, sunan ma kusa ya nemi ya ɓace.
Ƙwarai da gaske. Ya ɓoye.
Kama Abubakar, yanzu ka ce Abdullahi ya ce, sai a ce maka wani Abdullahi.
Na'am. Wani Abdullahi.
Amma ka ce Abubakar, in ka ce Abu Hafsin, ba kowa san shi da Abu Hafsin ba.
An sani sannan. Na'am.
In ka ce Zannurain, ƙara Zannurain ana yawan sawa.
Ya shahara, na'am.
Ko ka ce Haidar ko Abu Turab, kaga wannan laƙabi ne da alkunya. So akwai wanda sunansa ya fi laƙabin shahara, akwai wanda laƙabin ya fi sunan shahara, da kuma wanda abin nan kowanne akwai gwargwadon shahara.
Na'am.
Shi yasa ma wasu ke ga in zaka kira mutum ka jero su gurin shahararsu. Abu Hafs Umar
Bil Khattab.
ibn Khattab.
Na'am.
Abu Hafsin Umar bin Khattab.
Na'am.
Abu Hafsin Umar bin Khattab. Kaga Abu Hafsin alkunya, Umar suna, Abu abin nan Faruk laƙabi.
Na'am. Sunansa. Ibn Khattab sunan baba Al-Faruq lakabi, na'am.
To haka nan suke tafiya. Don haka abin da za a duba dai, a duba abu mai ma'ana. Shi yasa muka karkasa sunayen zuwa kashi biyar, wanda muna cikin bayani akan kashi na uku.
Na'am. Akwai.
Na farko sunayen da Abdullahi, Abdulrahman da su Abdulwahab, Abdulrazzaq, Abdulfattah, Abdulalim da sauransu.
Na'am. Wanda ke alaƙa da sunan Allah.
Saboda wannan kai tsaye kawai Abdu ne kawai da bawansa, Allah ne kawai da bawansa, bawan Allah kawai.
Ga Allah, na'am. Na'am. Na'am.
Kaga suna ya fi kowanne. Sai muka ce sai sunan annabawa.
Ƙwarai.
A cikin sunan annabawa akwai sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda shi yafi, sai kuma sunayen ragowar annabawa.
Annabawa, na'am.
Muka ce sunayensu za a sa ba laƙabinsu ba.
Na'am. Na'am.
Don Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin rayuwarsa ma ya hana sa alkunyarsa.
Na'am.
Saboda sai wani Bayahude, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga kasuwa, kawai sai ya ce ya Abal Qasim. Sai Annabi sai ya ce a ba da kai nake da wancan nake. Kaga ya zama zolaya.
Subhanallah.
To sai Annabi ya ce ku sa sunana amma kada ku laƙabi alkunya da alkunyata.
Ƙwarai da gaske. Alkunya da kuna. Na'am.
Amma wannan suka ce wannan a rayuwarsa ne. Bayan ya koma ga Allah akwai malamai da yawa da ake musu laƙabi da Abul Qasim, wanda sun haifi ‘ya'ya Alƙasim ko kuma sun ɗauki.
Na'am.
Kuma ba dole in za a yi maka laƙabi sai ka haihu wannan abun ba.
Na'am.
Za ga Laraba suna da ummu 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 iyartin, wa haka za su alatu lisu alabi, za ku ummu iryatin lil aqrabi. Ummu iryat ana nufin kunama kenan, sa mata ummu kaza.
Na'am.
Duk wani abu sai kaga suna masa alkunya ko sa masa ummu kaza ko abu kaza.
Eh, abu kaza, na'am.
Ka gani kamar raƙumi akwai abu kaza, wani ummu kaza, abu kaza, ummu kaza. To haka nan suke wa ƴaƴansu waɗannan laƙabi ɗin, Ummul Khairi, kaga Ummu Salama, Ummu Habiba, ummu kaza.
Na'am. Eh. Na'am.
Wata tana da ƴaƴan, wata ma ba su da su, amma dai sukan yi alkunya da wannan wato sunayen.
Na'am.
To sai a duba ma'anar abin. To kaga sunayen annabawa shi sai sunayen sahabbai ɗin da muka faɗa, Abubakar, Umar, Usman, Ali, Talha, Zubair, duk waɗannan ana sa sunayensu.
Aiwa. Na'am.
Kuma abin mamaki shine waɗannan sunaye mutane gani suke sun tsufa. Yanzu kana haihuwa ya, in ka ce a sa Khadija, ce a ce wannan tsohon suna ne.
Sunayen annabawa sun saba.
Gani suke suna yana tsufa, da haka sai ka ɗan samo wani ɗan larabci larabci tsot put pit ko wani abu dai haka, yau wani ɗan miss call haka sai a samu ka wani ɗan ringtone.
Eh. Wannan miss call haka.
Haka kawai sai a sa yaro suna ringtone.
Eh.
To kaga daga ringtone ake ciran suna ko abu ya ɓaci.
Eh, na'am.
To ka kamata a ce suna ya zama cewa an ciro shi mai ma'ana kuma mai fassara mai kyau. Domin wanda ya zo ya ce sunansa Sahal, ya sunansa Sa'ab ko Hazan. Hazan yana nufin tsauri da tsandauri da kuma tauri.
Subhanallah. Kunci. Eh.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a sunanka sauƙi, ya ce a shi a bashi da sunansa da iyayensa suka samar. To kuma sai sunan ya bi shi.
Subhanallah.
Mai ruwaya yake cewa Sa'id Musayyib, danginmu sai da suka samu kunci saboda wannan sunan na kakanmu da ba a canza ba.
La ilaha.
Annabi ya canza masa bai canza ba.
Eh.
Da aka canza sunaye, Annabi ya ce ka canza sunanka, canza sunan gari. Da aka duk wani gari ko duk wata ƙasa ko duk wani mutum ko duk wata ƙabila ko duk wani yanki, mace ko namiji, in aka sa suna to a duba ma'anan sunan kafin a sa.
Na'am.
To sannan na huɗu, Shine sa suna masu ma'ana, ko da babu a cikin sahabbai amma sunan yana da ma'ana.
Na'am.
Waɗannan malamai suka ce in ma'ana ba ziga ba ce, sannan ma'ana ba kushewa ba ce, suka ce a iya sawa.
Eh. Na'am. Na'am.
Suka ce daga cikin ma'anoni na ziga shine irin su Zainuddini, Zaharaddini, Jalaluddini, Shamsuddini, Najamuddini, ka gani duk masu Salahuddini, wane ne dini dini ɗin nan, za ga waɗannan suka ce duk waɗannan ziga ne.
Mm. Jalaluddin. Najmuddin. Eh. Eh. Na'am. Eh.
Mamun Nuhu ya kana shi ma dai ana ce masa Zainuddini ne ko waye, amma ya ce shi ma Ibn Qayyim ina jin shi ma wani abu ne, ko Shamsuddini ne Ibn Qayyim, shi ma Ibn Kasir, duk a lokacin laƙabin zamanin kenan.
Na'am. Eh. Eh. Eh.
A nemo wani abu a ce maka kai addini ne.
Yawanci ɗalibai ne suke haka malam ko su samu eh.
Yauwa Shamsuddin, Zainuddin, wane ne Zain, da waye din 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 dai.
Eh.
To sai kuma sarakuna suka fito da irinsu kuma Al-Mu'tasim billah, Al-Mu'ayyad, Al-Mu'ayyad, Al-Mu'ayyad billah, Al-wane ne Al-Muntasir lidinillah, ha gani al menene lidinillah, waye billah, Al-Mutasim, Al-Mutasim billah.
Na'am. Billah. Eh. Na'am. Eh. Na'am. Mu'tasim billah. Na'am.
To duk waɗannan su kuma Al-Ma'mun, ka gani.
Eh.
To duk waɗannan sunaye ne na sarakuna, su kuma suka dinga sa akwai yabo da ziga a ciki.
Akwai yabo a ciki. Mm. Da ziga. Na'am.
Za ku wasu malamai suke ga irin waɗannan sunaye. Haka sunayen mala'iku misali, wasu na ga Jibrilu da ake sa mutane, dan me za a sa maka Jibrilu?
Mm.
Shi Jibrilu ai ba siffarsa irin ta namiji ne, ba siffarsa mace ba ne.
Na'am.
Mala'ika ne kawai. In an ce mala'ika ba a cewa mace. Wa ja'alu mala'ikata inda ibadur rahmani inatha, inda rahmani inatha, a shahidu khalqahum satuktafu shahadatun wa yasaluna.
Inatha. Mm. Shahidu khalqahum.
Wanda suka ce mala'iku mata ne, Allah sai ya musu azaba, saboda ba mata ba ne.
Mm. Mm.
Da haka ya za a zo sa mutum Jibrilu? Shi ma Maliku wasu sun ce makaruh ne. Duk da akwai cikin sahabbai akwai Malik bin Anas, akwai Anas bin Malik.
Bin Malik, na'am.
To akwai Malik bin Anas, wanne ne sahabin ne? Anas bin Malik da Malik bin Anas.
Anas bin Malik.
Sahabin shine Anas bin Malik.
Anas bin Malik sahabi. Na'am, eh.
Mazhaban mu ta Malikiya ko Malik bin Anas.
Na'am.
To kaga suna sa da haka suka ce wa nado ya Maliku liyaqdi alaina rabbuk.
Liyaqdi alaina rabbuk. Na'am.
Haka sa sunayen watanni.
Na'am.
Wasu akan sa masa suna Rajab,
Gaskiya ne. Akwai Sha'aban, akwai Ramadan.
wani a sa Ramadan ko Sha'aban, musamman ukun nan ne nakan ba a sa Al-Muharram ko ba a sa Rabiul Awwal.
Mm. A gaskiya. Akwai Muharram. Eh, akwai wani abokin aikin mu a Tanzania sunan shi Muharram.
Akwai Muharram sunan mutum? To ka gani, to kaga suna sa sunan watanni.
Eh. Eh.
To wasu ma sun ce ai ce a sa sunan watanni.
Mm.
Shin a cikin sahabbai kaf akwai mai sunan wata?
Na'am.
Wasu ka ce a to ba laifi tunda dai ba a ce suna da illa ba, ba sunayen gumaka ba ne.
Eh.
Mafi yawa sunayen ranaku ne, na faɗi duk fassararsu da ma'anar da suke ɗauka tun daga Al-Muharram zuwa Zulhijja.
Mm.
Wasu ka ce ba laifi. Sannan kuma akwai sunayen ranaku.
Na'am.
Yanzu misali aka haifi mutum ran Asabar, sai mu sa masa ɗan Asabe.
Na'am.
Mace ce a sa mata Asabe ko Asibi.
Eh. To fa.
Duk wannan wanda duk ka ji da wannan a cikin Hausawa,
Amma waɗannan ba da masu irin wannan sunan ba su da asalin sunansu ko sunan da aka samu su kenan?
rana ne ai. Ko da an sa sunan wata rana ranar yakan danne, sai danna wancan na asalin.
Sai aka yi? Ok, sai danna wancan asalin. Na'am, na'am. Mm.
To idan Lahadi ne sai a sa mata ɗan Ladi, mace ce a sa mata Ladi ko a sa mata Ladidi.
Na'am. Mm. Na'am.
To in ka ji wannan Lahadi ne, Lahadi kuma daga Al'ahadi ne.
Al-Ahad, na'am, na'am.
To in Ithnain ne wato ranar Litinin sai a sa masa ɗan Liti ko Liti.
Eh. Aliti. Eh. Na'am.
In mace ce a sa mata Atine, Atine ne ai, Atine sai a sa mata Atine.
Okay. Daga ithnain, eh. Na'am. Mm, mm.
Ana ta Atine kuma a ce Atine.
Na'am, na'am.
In Talata ne a ce Talatu,
Mm.
Talatuwa, ɗan Talatu ko ɗan Talata, duk ana sawa.
Eh. Na'am. Na'am.
In Laraba ne a ce Balaraba ko Balarabe ko Laraba ko Balarabiya.
Ko Laraba. Eh. Na'am.
In Alhamis ne a ce Lami ko ɗan Lami.
Mm.
In Juma'a ne ɗan Juma ko na Jume.
Eh. Eh.
In mace ce Jummai ko Jummalo ko Jume.
Jummai. Na'am. Na'am.
Ka gani duk daga Juma'a ne.
Eh.
To kaga waɗannan sunaye ne na ranaku, wasu ma malamai suna ga babu illa ya zama wannan shine sunan mutum ko ya shahara da shi.
Kyau. Na'am. Mm. Na'am.
Wasu kuma sukan sa sunan nambobi.
To.
Misali Awwalu, Malam Awwalu, Malam Sani, Malam Salisu, Malam Rabi, Malam Khamisu, Malam Sadisu, Malam Sadi, Malam Sabi'u, Malam Saminu, Malam Tasi'u, Malam Ashiru, Malam Hadi Ashar.
Eh. Eh, Malam Sani, Salisu, Rabi'u, Sadisu, Sabi'u. Mm. Mm. Al'ashiru. Eh, Ashiru. Na'am. Eh, eh.
To wasu kuma sunayen annaba Annabi sallallahu alaihi wasallam suke sawa.
Yana son duk 'ya'yansa su zama Muhammadu.
Eh. Sunan eh.
To kuma ba za a gane ba sai an sa nambobin.
An bambanta da namba. Na'am, na'am.
Muhammadu Awwal shine babba a gidan.
Eh.
Shine ake cewa Lawwali ko Lawwali ko Lawan.
Eh.
In ka ji Lawan da Lawwali, eh, Lawan, Lawwali ai kamar da har da Warshi ne.
Ok, Muhammad Awwal ne. Na'am. Eh.
In ka karanta shi sunansa da Hafsu sai zama Awwalu.
Muhammad Lawal.
In ka karanta da Warshu sai zama Lawwali.
Ya so Lawal. Na'am.
Ka gani? Ake cewa Lawwali da Sani.
Eh. Na'am.
To saboda haka Lawwali.
Mm.
To haka Sani zaka ga na biyu kenan, Salisu na uku, Rabi'u na huɗu, Khamisu na biyar, Khamisu.
Na'am. Na huɗu, Khamisu na biyar, Sadis na shida,
To wani duk Muhammadu ne, Muhammadul Awwal, Muhammadu Thani, Muhammadu Thalith, Muhammadu Rabi, Muhammadu Khamis.
Thani, Muhammad Thalith, Muhammad Khamis, Muhammad Sadis.
Wasu kuma daga yanayi suke ciro suna. Sai a samar damuna.
To, ah, sunan shi Damuna?
Eh, to kaga yanayi ne ai.
A laƙabin shi ko kuma sunan shi?
Suna, ana sa suna damuna, ana sa rani.
To,
Sa mutum rani ko damuna ko kaka.
eh,
Kaga yanayi ne ana ciro suna.
eh,
Wasu kuma suna ciro suna daga sunayen abinci.
na'am.
Yanzu wannan an fi yin sa a wajen maguzawa da gurin kamar citumu, ci albasa, ci wake.
Oh, eh,
Kaga ana sa wannan ci wake, citumu, ci albasa. Ka gani, ci masara.
okay. Na'am.
Ka gani?
Eh.
Wasu ma har irin su mugu za ka ga an sa mutum mugu ko bakin kwalta ko bakin titi. Wasu kuma daga jikin dabbobin da suke yankawa.
Suna kenan wannan? Na'am.
Sai ka ga an sa mace kaza. Lokacin da muke ta karɓar maguzawan da suke zuwa musulunta za ka ta ji irin wannan suna, a ce mata sunanta kaza ko ƙundu, ko ƙundu ko murhu ko kwarin kunya ko fatanya.
Eh. Gatari, murhu. Eh. A'a. Subhanallah.
Gani?
Kai.
Duk abin da yake kusa da su daga nan suke ciro sunaye kawai.
Eh, kawai sai. Na'am.
Ko daga yanayin mutum ya kalli sama ko ya kalli gonarsa ko ya kalli 'ya'yan itacen da suke fitowa ko dabbobin da ake yankawa kawai sai a samu cin hajiya kaza.
Eh. Eh. A'a. Subhanallah.
Ko hanji ko hanta ko huhu ko murhu ko tukunya, duk za ka ji irin waɗannan sunayen.
Eh. Subhanallah.
To waɗannan suna da illa ko wasu ma na larabcin ka fassara su duk ma'anar su kenan ai.
Subhanallah. Ƙwarai da gaske.
Duk su ma murhu ne tukunya da waye da su, amma tunda shari'a bata abin nan ba, wasu kuma sukan tsuro daga yanayi.
Mm.
To a yanayin nan an fi samun illa
Na'am.
kamar fushi, faɗa, zafi, tsauri, kaushi, tsanani.
Eh. Kaushi. Eh. Na'am.
Ka gane?
Eh.
To duk waɗannan sunayen irin su zaka shari'a take canzawa.
Mm.
Saboda kada wayan waɗannan yanayin ya mutum ƙunci.
Ma'anarsu akwai. Eh.
Ka gani? Akwai gari Kunci da na ce su je su canza suna.
Na'am.
Na kira ciyaman ɗin, na kirawo ciyaman na local government ɗin da kwamandan mu na Hizba da dattijai a garin, na ce musu ya kamata a canza sunan garin nan.
Eh. Na'am. Mm. Subhanallah.
Sai suka ce ai kunci ne wai, kunci ba ƙunci ba.
To ya za Bahaushe ne sama garin gari kunci.
Na ce a'a. Na ce ai haka dai ƙuncin na ake cewa.
Eh. Na'am.
Ya kamata a je a zauna a yi motion a kai majalisa a canza sunan, tunda Najeriya haka ta karɓi sunan, dole sai an haɗa da majalisa.
Mm.
Ɗan majalisar ya kai cewa muna son a canza mana suna, aka yi motion sai a turawa hukumar tsara birane da sauransu ta je ta canza sunan zuwa Yalwa ko zuwa Albarka ko zuwa Murmushi ko Dariya ko Farin Ciki, wani dai suna ko Daɗin Kowa ko Alheri ko yauwa zai fi ma'anar ta fito ya zama kuma ba matsala in aka yi hakan.
Eh, a canza. Na'am. Mm. Eh. Wanda zai bi garin dai. Na'am, na'am.
To amma da yake har yanzu ba su karɓi wannan ba, amma kuma dole irin waɗannan abubuwa a dinga bin shari'a ana canza abubuwan da aka ga.
Mm.
Yanzu akwai wata da aka sa mata suna, bayan bincike sai ya nuna sunan jinjirar jaka aka sa mata.
Na'am. La hawla wala quwwata illa billah.
Jinjirar jaka.
Eh.
Ka san jinjiri a jaki ya fi muni akan babban.
Ƙwarai da gaske. La hawla wala quwwata.
To jinjirar jaka ne da Larabci. Wasu kuma kawai suna duba hoda ne ko su duba Facebook ko su duba social media na Larabci kawai su duba sunaye kawai sai su kwaso kawai su zuba 'ya'yansu.
Eh. Kawai su ga sunayen kawai sai su ɗauko.
Sai ka zo kana bin yanzu ka misali Zainab, ai suna ne na fulawa, fulawa mai ƙamshi mai kaga Zainab Larabci ne amma kuma ma'anarsa daga ɗan ita ɗan bishiya ne.
Subhanallah. Mm.
Bishiya ce tana da zaƙi a baki kuma tana da ƙanshi a hanci.
Hanci, na'am.
Shi yasa zaka ga Zainab a zamanin Annabi ta fi 100. Ko a cikin littafin Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba na Ibn Hajar ya kawo Zainab, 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 Zainab mara.
Eh. Cikin sahaba, na'am.
Yanzu kamar Fatima ƴar yaye kenan.
Masha Na'am.
Ƴar yaye, mu ma muna sa ƴar yaye.
Ƙwarai da gaske.
Ka gani to amma sunan shi ma ya shahara a cikin Larabawa, suna yawan sa Fatima, suna yawan sa Zainab, irin su Khadija mai manyan idanuwa.
Mm. Na'am. Sarki.
Akhdaj.
Na'am.
Ka gani?
Mm.
To kaga duk irin waɗannan suna irin su Aisha rayayya.
Eh.
Duk ka gan ka bi ma'anarsu da fassararsu za ka ga cewa su ma daga duk yanayi suka cicciro su.
Mm. Na'am.
Amma tunda suka keto Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ke tabbatar da shari'a, shi ke tabbatar da inganci.
Mm.
Yanzu kaga bai canza Mus'ab ba.
Wanda Mus'ab daga Sa'ab ne, Sa'ab kuma wahala.
Na'am. Na'am.
Amma Annabi sallallahu alaihi bai canza shi ba, sai ya bar shi a haka.
Mm.
Shi yasa ake cewa Mus'abul khair.
Eh, masarki.
Ya sha wahala amma alheri. To irin waɗannan, irin Sa'id bin Musayyab, sai ya ce lamma ƙasar ahli Iraki sabbuni, wannan suka yi musu kasara, Musayyib ko Musayyab.
Allahu akbar. Na'am. Eh. Na'am.
An ce an taɓa sace shi yana yaro.
Okay. Na'am.
Sai wanda ya bar shi.
Mm.
Wasu kuma zaka ga suna da laƙabin mara kyau ne, amma kuma ya bi su, irin su Abdurrahman Hurmuz, irin su A'raj, kaga gurgu kenan ko, irin su A'amash mai dindirmin ido, ka gani, irin su Ibn Zinad dan ƙyastun wuta, kaga amma ya riga bi su, kuma haka malaman hadisi suke kiransu, kuma an musu haka ba sa jin an zage su.
Mm. Na'am. Ƙwarai. Na'am, eh. Na'am. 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 Ya bi shi ya shahara da shi ƙwarai da gaske.
To yasa aka ce laƙabi da alkunya da suna ko ne ana so ma'anarsa ta zama mai kyau.
Ƙwarai da gaske. Mm. Na'am.
Amma idan mutum ya shahara da abu kuma ana ganin faɗa haka ba cin mutunci ko shi ke tamyizin sa yake tantance shi, ka irin su Maƙaburi, Abdurrahman al-Maqburi, Abu Sa'id al-Maqburi, an ce kusa da makabarta gidansa yake.
Eh. Makubari, na'am. Na'am.
Ya je ya sai gida kusa da makabarta saboda in ya rasu ka a sha wahala, kawai sai dai irin makarahuta ɗin nan ne a tallafo a hannu kawai a saka a kabari.
Eh. A'a. Eh. Makaranta a aji. Eh.
To kaga irin waɗannan suna shahara da waɗannan. Saboda haka abin da ake so a suna a kiyaye wannan. Sannan wasu kan ciro sunaye, musamman 'yan matasa ɗin wanda shine na biyar, daga fasikai da fajirai, sawa'un fasikan na da ko na yanzu.
Mm. Subhanallah. Na'am.
Sai ka ga ka sa yaro ɗanka Ahmad ko Muhammad ko Yusufu ko Ishaqa ko Yakuba ko waye, sai je kalli wani ɗan ƙwallo Messi, ko je kalli wani ɗan kokawa, ka gani Hogan, ko je kalli wani ko John Cena, ko kawai je ɗauko sunan wani shi da aka sa masa a ƙabilarsa a garinsu, sai zo ya canza ya sa wannan.
Subhanallah. Subhanallah. Eh. Eh.
Ko dama waɗannan uku, 'yan kokawa da 'yan dambe da 'yan rawa da 'yan bal, za ga mafiya matasanmu suna sa suna irin nasu.
Mm. Subhanallah.
To wasu kuma sukan sa suna irin na ma Indiya, irin jaruman Indiya, matan da mazan, kaga suna ciro waɗannan suna sa wa kansu.
Eh.
Wasu kuma sa maka ake in kana sha'awar abu. Za ga duk matasa da muka taso, kowa yana yaro akwai lakabin da ake bashi a unguwarsu ko a gidansu.
Saboda yana sha'awan wani, eh.
Yau yana sha'awar wani abu, wani na bal ne, wani na wasa, wani na gida, wani na makaranta.
Mm, mm.
Za ka ga daga nan wani sai ka ga ya bi mutum. Duk wanda ka ji ya kira ka da irin wannan, to irin wanda kuka yi wasa tare ne.
Gaskiya ne. Aka yarinta ne, eh, gaskiya.
Da wuya ka ga mutum ya taso ya ce ya gama rayuwarsa ta makaranta ko rayuwarsa ta ƙuruciya a ce ba shi da wani nickname da ko dai aka samu a gidansu ko ɗalibai ko abokai.
Mm. Mm. Eh.
Haka malami a makaranta shi ma da wuya ka ga ɗalibai ba su sa masa suna ba, sai sun nemi wani ko maddaka.
Abokai sosai. Na'am.
Yanzu muna da wani malam mas, ka gani, sai sun nemi wata maddaka sun sa maka suna a kanta.
Eh. Ko wata kalma da mutum yake faɗa ko yake faɗa.
Yau ko ta kalma da mutum yake yawan maimaita, akwai wani mai ya'ani ya'ani, sai aka sa masa malam ya'ani, ka gani, yalla eh, yalla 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 ya akhi, ka gani, kamar Sudan ne da ya akhi.
Eh. Wani ma taɓa samun malam Yalla. Wani sa abu sai ce Yalla ku karanta. Sai Mal ya ke malam, ina ga za mu dakata a saboda ana tunna cewa lokacin shirya zo ƙarshe.
Ne. To na.
Majalisi na gaba sai mu ɗaura akan maganan sunaye insha Allah ta'ala. Masu kallon mu, Allah saka mana da alkhairi kuma Allah saka muku da alkhairi. Kasance ku tare da mu a cikin wannan shiri mai albarka, da fatan Allah ya haɗa mu baki ɗaya alada. Ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.